Maraba da zuwa rukuni, ko na ce maraba da zuwa kashi na takwas, wato HTML and CSS full course part 8 kenan. So a wannan karo za mu ɗan yi design amma little bit complicated, so da zai ɗan ruɗar da mutum, amma dai ka kula da kyau, so da design namu zai kasance so simple and easier but little bit complicated. So bari mu collapsing ɗin some code namu da muka rubuta na baya domin mu ɗora daga inda muka tsaya. So da in ka duba code namu, mun yi header ne yanzu, za ga duk kusan tag namu suna alaƙa da header kenan. So yanzu kuma za mu tsallaka zuwa wani sashen kenan, ma'ana main section. So wannan section ɗin shi ma na yi collapse ɗin shi. So bari mu je yanzu domin mu fara sambaɗa rubuta code. Idan kai baƙo ne, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, sai da mun ɗora sabon bidiyo za ka sani. So yanzu za mu buɗe division. Division ɗin da zai mana indicate ɗin me muke so mu yi. Wannan shine mun kira a CSS na mun kira class main. So da dama section ɗin ka duba section, mun sa mai section, mun sa mai class na main. Sannan za mu sa nan kuma main child. Main child kenan, ma'ana 'ya'yan child, 'ya'yan main kenan. So da sun kasance a cikin main suke class. In na sa dot, kaga kawai da na rubuta sunan class kawai, sai da na enter zai bani division. So a cikin division ɗin za mu sake importing ɗin wasu kayan, ma'ana za mu sa paragraph. Kaga yanzu wannan shine paragraph kenan, P kenan. So a cikin division ɗin wannan, a wajen menu child muka sa paragraph. Shi kuma wannan img, wannan alternative ɗin za ka ga na goge ta, bana buƙatar ta ne. Ta ne maka indicator ɗin cewa idan babu network ko hoto bai loading ba, za ta faɗi cewa me yake a gurin. Ma'ana kamar misali logo, za ta faɗi cewa logo ne a gurin ko something haka da zai faɗa. So it's okay. Nan kuma za mu shigar da, mun ƙirƙiri img tag, muna so mu importing ɗin hoto ne, img tag. Sannan kuma za mu ƙirƙiri dec main, ma'ana description menu. Description main, description main, saboda description ne amma na cikin main, saboda muna da exactly class ɗin amma a wani gurin. So za mu rubuta lorem 12, bari mu ga lorem 12 ko 13 kamar zai fi. So za mu saka lorem, mu kira lorem saboda muna buƙatar kalmomi da za mu sa a gurin. Amma dai ba mu da kalmomin, amma yanzu already kaga za mu kira lorem ɗin kenan. So za mu je zuwa, okay. So za mu ƙirƙiri another class of main but child all. Me dalilin da ya sa muka yi haka? Dalilin da ya sa muka yi haka saboda shine za mu zo wani guri flex direction. Za mu zo flex, za mu sake repetition nashi domin aiki da shi. So menu child amma all. So duka 'ya'yan menu child ɗin nan, class menu child, duka 'ya'yan shi za mu, so za mu yi repetition na wannan tag ɗin, so sai mu shigar da shi cikin wannan. Kaga zan ɗauki entire tag ɗin gaba ɗayan shi kenan, ka gani zan yi moving ɗin shi zuwa cikin menu child all. Tunda shi wannan menu child ne, to zai kasance a cikin menu child all, kamar shi ne iyayensa kenan. So already ina da hotuna, kai ma za ka iya tara hotunan ka, ba zan baka ba, ka nemi naka. So access code na faɗa dama ba zan bayar ba, ka nemi naka kai ma. Zan je images slash, zan kira specific folder abin da nake buƙata, images slash. Yes, okay. Yawwa, zan sa mai class of img, ma'ana class nashi na image kenan. So na gaya muku da akwai hanyar da nake tagging ɗin classes da dama, amma kai ma ka zaɓi hanyar da ta fi maka, wacce ta fi zama maka easy a gurinka ba tare da ka sha wahala ba. So amma za ka gani da bambanci hanyoyin da nake bi wurin samar da wannan ɗin. So maybe a little bit complicated to you, but inshallah it will be easy. So don't be mind. Kada ka samu damuwa, kai tsaye za ka je zuwa, za mu buɗe live server ne yanzu. So in baka da extension, sai ka search extension ɗin live server, sai ka install nashi a VS Code naka, sai ka danna open with live server, open with live server kenan. So za ka buɗe live server, za mu ɗan jira live server ta buɗe mana 'yan mintuna. So instead of bari mu rubuta wasu abubuwan kafin live server ta buɗe.
Wanda na bar ta a background ta cigaba da aikinta. So our services. So abin da yasa za mu sa gurin our services, na gaya muku za mu yi aiki da flexbox kenan. Muna kiran shi da flexbox a cikin CSS. Zai baka dama ka jera abu ko a kusa da 'yan uwan shi ko kuma ɗaya a sama haka. So yanzu in ka duba za ka ga services na our services ya zo, ga hoto kuma sannan ƙasa ga description. Amma in ka duba za ka ga hoton ya zama ƙato, description ɗin ya cika guri, services ɗin ya koma gefe, amma duka za mu mai da wannan, za mu fixing nasu, zai dawo daidai wa daidai yacce muke buƙata. Sakamakon dama abin da muka shirya kenan za mu yi kenan flexbox. Shi muka shirya za mu yi kenan. So it's okay, don't be worry. Komai za a yi shi za ga yacce ya dace za a yi komai. So bari mu koma, bari mu review da kyau ka gani dai in ka duba. So za mu koma cikin code namu kenan don fara rubuta CSS. So farko za ka ga na sa main child main p. Main p ya kasance paragraph na cikin p kenan, na cikin main. Class ɗin main, amma sai na kira paragraph saboda paragraph ɗin ban sa masa class ba, sai na kira shi da wannan. Mun sa masa wannan 40 pixels, font size 40 pixels, align text align center, ma'ana ina so ya kasance text ɗin ya tsaya a tsakiya, ba na so ya gefen hagu ko dama ko irin haka sun haka. So sai na mai da shi text align center, kuma font size 40 pixels, kaga ya kasance babba, our services kenan. Oh, na ma rubuta shi ba daidai ba, our services. So it's okay tunda dai ka gane ina na dosa. Kada ka samu damuwa kawai. Wannan zai kasance spell error ne. Dama na faɗa muku cewa ba komai da ke kasancewa daidai ba. Wani abin za mu yi kuskure, kai in ka gani sai ka gyara kuskuren. So nan kuma menu child, da akwai menu child all, da akwai kuma menu child specific guda ɗaya da muke da shi. So da haka mutum ya kula. So menu child class img. Class da yake img da yake cikin menu child shi za mu yi editing yanzu. Za mu sa masa width, faɗi kenan. So amma a gurin nan kai za ka yi adjusting nashi yadda kake so, ba kamar yadda ni ne ba. Ma'ana in simpler way za ka iya ba shi duk wani value da kake buƙata kai yadda kake so, ba lallai sai da ne ba. Kawai da ni na yi ne domin zai kasance kamar good looking. So kamar zai kasance zai yi kyan gani a ido. So amma dai kai wannan ya kasance alhakinka. So ka ga gashi nan na saka height 300 pixels. Bari na mai da wannan 250 pixels or 200 pixels. Let's check it out. So a little bit bigger. In ka duba za ka ga hoton ya yi stretching, kamar hoton ya ɗan taɓe. So amma za mu fix ɗin wannan. Kana tashi ka sa object fit cover. Object fit cover zai ba da specific value ɗin shi, kamar tsakiyar shi kenan zai ɗauka object fit cover. So ka ga yanzu hoton ya dawo daidai, ya tashi daga taɓewar da ya dawo normal hoton. So amma hoton in ka duba kamar ya ɗan yi girma, so dole za mu rage masa tsayi hoton. Bari mu ga border radius, za mu sa masa kwana kenan. So duk yacce kake so, ni na sa 10 pixels, yacce ka taimaka in ka sa 50% zai mai da hoton ya kasance round. Inda ka saka 50 border, ka sa 50% zai kasance, ma'ana misali kana da height ɗin hoto ya kasance 300 pixels, za ka iya saka masa border ta zama da cewa 150 pixels, to zai kasance round kenan. Zai kasance round kenan. So amma ni na gaya muku dai mu za mu daidaita girman da muke so da adadin faɗinsa da duk wani abu da muke so mu yi masa. Height nashi da waye mu za mu daidaita shi saboda a yadda muke so haka za mu yi masa. Ba wai like kamar a ce necessary sai mun bi wani rules ba ne ko wasu dokoki. Tunda dai mun iya style ɗin, to za mu daidaita shi yadda mu muke buƙata. Kai ma haka za ka je ka daidaita style naka yadda kake buƙata. So shi ne wannan a taƙaice dai. So yanzu za mu yi tagging ɗin a deck main. Aka ce class of main child, sannan class of deck main. So za ku ga ina aiki da dash madadin na ba da space kai tsaye. In na ba da space na mai da shi class class ko ne mai zaman kanshi. Dash ɗin da na saka shi yake alaƙanta kowane class da ɗan uwansa kenan. So ku tuna da wannan rules ne, kuma ba aiki da underscore, kawai iya dash ake aiki da shi. So na saka masa font size 10 pixels, girman shi na bashi 10 pixels. So sai mu ga class of menu child copy. Bari Wait a minute. Yeah, already have it. So zan ba shi gaba ɗaya container da hoton nan yake ciki da description ɗin yake ciki, zan ba shi height nashi da kuma width nashi, domin shi ma yana da specific girma da ya kamata ya kasance. So zan ba shi duka wannan girman nashi, zan saka mishi height, zan sa mai width, duka biyu kenan. Na sa masa height of 200, 280 pixels and width maga like ba shi 100 pixels. 160 pixels, yeah, I think it's enough. So bari mu duba. Za ka adjusting nashi yacce ga dama. Box shadow, za mu sa masa inuwa kenan ƙarƙashin sa, box shadow. Background color, ya kamata ya kasance da background color sannan da box shadow. Background color, Alice blue, yeah, Alice blue. So ya ɗan ciza, ma'ana ya ɗan yi dip kenan. Box shadow, zan yi masa dropping ɗin box shadow 0 pixels, 0 pixels, sannan 7 pixels. Zeron farko yana nufin contour ta ƙasa kenan. Zero na biyu kuma yana nufin gefen dama. So 7 pixel kuma yana nufin kaurin shadow ɗin, ma'ana yacce shadow ɗin za ta kasance ta turu ko turu ba. Color kuma na shadow black. Shadow zai iya kasancewa blue, red, whatever you like, you can add it as a shadow. Za ka iya saka ta matsayin shadow, amma ni na zaɓi black saboda a project ɗin da nake za ga kalolin da nake aiki da su majority black ne, sai blue black, sai light blue. Abin da nake aiki da su kenan, like not like light blue, dark blue and blue black, majority da su nake aiki. So nan za ka iya adjusting ɗin duk abin da kake buƙata, kama daga height nashi da width nashi, according to yacce kake son size nashi ya kasance na wannan ɗinka kenan, na website naka kenan. So wannan kana da option akan shi kenan. So it depend da yacce kake buƙata, so za ka iya adjusting nashi zuwa wannan adadi kenan. So za ga nakan yi adjusting ɗin wasu abubuwan bayan na rubuta, sannan zan dawo daga baya na adjusting nasu domin yacce nake so su kasance kenan. So wannan zan sa masa padding ta ciki ke, ma'ana space ta ciki, domin ya kamata a ce da akwai space ta ciki, top and bottom, right and left, duka zan saka masa padding to be like so zai kasance dai yacce da ka kalla za ka ga cewa eh, akwai space hagu da dama, sama da ƙasa, kada ya je matse edge ɗin kowanne side kenan, kada ya matse edge ɗin, zama da cewa kamar da akwai space in ka duba cikin shi. So kamar hoton za ga ya ɗan yi height da yawa. Let me, bari na duba muga, let me adjusting ɗin hoton ne ko kuwa. Border radius zai kama, in saka border radius zai kama a 10 pixels, bari mu ga. So za ga okay, yeah, everything 10 pixels yayi daidai border radius ɗin da muka saka masa is okay. So bari mu ga. So bari na yi reducing ɗin wannan mu gani. Height up to 40 na image. So now za ga komai ya kasance a cikin daidai girman container tashi kenan. So daidai girman container shi. So abin da yasa za ku ga bidiyon na wannan zahiri da Turanci na yi shi, so amma sai na translation nashi zuwa Hausa saboda za mu sa 3D coders da yaren Hausa kenan, shi yasa na mai da shi zuwa yaren Hausa wannan bidiyon nan. So za ka sa display flex, flex, yawa display flex, flex direction zai kasance column, justify content center, align items center. Kuma ya kasance kenan yana kan tsakiya kenan, align items center. Zai kasance sama da ƙasa, gefe da gefe, ko'ina ya kasance zai kasance a tsakiya yake cif kenan. Yadda a wannan flex direction za a ba shi column, ma'ana ya kasance ɗaya sama ɗaya, ɗaya sama ɗaya, haka za su kasance column kenan. So let's check idan muka gama duba. So everything great, little bit description, bari mu ga a class of dic, text align center, yo mai da shi center kenan yanzu. Text align center, za ga description ɗin shi ma ya kasance center kenan. So in ka duba za ga yayi edge da yawa, duka za mu fix ɗin wannan issue ɗin, it's okay, don't be worry. Bari mu je zuwa class of Main za mu yi adding ɗin padding of 20 pixels. Bari mu ga 20 or 30 pixels. Bari mu ga wanne ne zai yi. Padding, muka adding ɗin padding na 20 pixels. Let's take a look. Let's be yawwa, za ga mun yi adding ɗin 20 pixel top and bottom, ta kowane section mun yi adding ɗin 20 pixels. So padding na ciki kenan, ma'ana tazarar shi ta ciki kenan. So shi yasa ya kasance ya ɗan ba da kyau kenan. So kada ku shafa, YS Magic Graphics ne suka ɗauki nauyin wannan tare da haɗin gwiwar Ideasploit X, su kuma 3D Coder suka translation nashi zuwa yaren Hausa. Muka anto muku shi yasa za ga muna da design YS Magic Graphics. Duk wanda ke son tuntuɓar shi zai iya ziyartar YouTube channel YS Magic Graphics. So everything great. So bari mu ga, bari mu ga. So komai daidai. Yawwa, bari mu duba. Nan gurin ya kamata mu sa HR, ma'ana horizontal line. Kamata a ce da layi a ƙarƙashin wannan text ɗin, ma'ana indicating ɗin cewa text ɗin kamar like special ne. So shine muka sa HR horizontal line kenan. HR horizontal, za ga line ya fito raɗau. So bari mu je mu design ɗin line. Bari mu ga under P. Yes, under P za mu sa shi. HR ba class ba ne ba, kawai tag ɗin HR, saboda guri ɗaya muke aiki da shi. Inda ace mun yi aiki da shi guri da yawa, to dole ya kamata mu yi adding ɗin class domin mu kira specific, ko kuma ma'ana mu kira class of main HR da yake cikin main shi kaɗai, wannan mu yi aiki da shi. So shi yasa so da guri ɗaya muka aiki da shi, no need a mu ware wanne muke so mu yi styling kenan. So in ka duba yanzu za ka ga so yanzu ga shi dai komai nashi yayi daidai. Services za ga height nashi daidai, width nashi daidai, amount da muka bashi. Bari mu duba ko VS Code namu. What is going on? With bari mu ga. So in ka duba za ka kamar like line namu yayi gefe madadin ya zuwa tsakiya. So za ga yayi gefe wannan shi ma YS Magic Graphics ya zo a gefe. Ya kamata ace ya kasance, bari mu ga a tsakiya. So bari mu ga dai. Wannan container da muka ya kamata a ce mu kai ta tsakiya. Bari mu duba height, width, let me see. Oh my God. So an samu arashi. Code ya tafi ba daidai ba. Amma kada ka samu damuwa, za mu fix ɗin code namu step by step. Bari mu ga me ya kamata mu cire a nan. Width and height bai kamata a ce da akwai shi a nan ba. Mun ɗauke shi. So bari mu ga. Ina matsalar mu take, ina matsalar. So if we take a look, matsalar tana ina, tana ina? If you take a look, ba mu design ɗin main menu, main child all ba. Main child all ba mu design nashi ba. So duka a ciki container shi yake ɗauke da wannan menu child cikin shi yake. So bari mu design nashi. So kaga shi muka saka wannan width and height and let's say display flex, justify, just display flex. I'm sorry, justify content, justify content center. Oh, content center and align item center. So align item center and flex to be flex wrap wrap. Ma'ana idan layi ya cika, misali a ce muna da hotuna biyar, sai muka ɗan layi ya cika, to zai sauko ƙasa kawai ya ɗora daga inda aka tsaya. Ko layi nawa muke da shi zai ta sauko a ƙasa, zai ta sauko ƙasa, ko adadin hotuna nawa muka adding. To amma mu nan da guda huɗu kacal za mu yi aiki, za ka iya gwada ka yi adding ɗin shi kamar da shi biyar ko shida, ka ga ya zai kasance a girman screen ɗinka kenan. So now za ga komai ya zo tsakiya, wannan ya zo tsakiya, amma wannan kamar bai zo tsakiya ba.
Wancan line namu bai zo tsakiya ba. Amma dai wannan container tamu da muka yi, to wannan show container namu ya zo tsakiya. Amma wancan bai zo tsakiya, bari mu duba. Menu child all, class of main menu. Bari mu ba wa HR kala mu gani wace kala ya kamata mu ba shi. Oh, ba mu style ɗin main ba, kawai padding muka adding ɗin main. So bari mu style na main. Shine za ka section class of main under HTML. So shine bari mun yi masa paste ɗin wannan. Bari mu gani. Control K, Control D ko da Shift Alternate F. Oh, so now ka duba za ga kuma ya tafi daidai, kuma ya dawo center, ya dawo tsakiya kenan. According to yacce muka saka masa wannan ko. Kuma za ga ya zo tsakiya, so style yana tafiya daidai kenan. Na yi collapsing ɗin main, collapsing ɗin HR. Bari mu sa HR background. Background color zai kasance primary color now. Already muna da variable, so za mu sa br bar, so sai mu ɗauko variable namu primary color, so mu saka shi a gurin kenan. Zai zama na cewa kalan mu za ta kasance dark blue ne, blue black, yawwa, so kalar ta hau. So kala ta hau yanzu ka duba za ga blue black ta hau our services. Oh. So with a 40 pixels, bari mu reducing ɗin girman sa. Oh my God. So an samu matsala. Again, bari mu duba wannan muga ina muke da matsala. Main, bari mu duba main, main, main. Bari muga, bari muga, bari muga. And flex direction, let's say column. Column muke so flex direction ya kasance ba row ba. So still dai an ƙara samun wata matsalar, bari mu sake dubawa. So bari mu duba, bari mu duba still dai. Bari mu ga, bari mu goge wrap. No need wrap, ma'ana wannan ba buƙatar wrap. Sannan mu maida wannan flex direction to the top under display flex. Za ka danna alternate sai ka danna kibiyar sama ko ƙasa, zai kai ka inda kake so, zai mayar da shi inda kake so. So yauwa yanzu design mun yi fixing nashi ya dawo daidai. So kada ka ga a cikin design namu muna yin kuskure, it's okay, kuskure zai iya faruwa da kowa kuma dama haka muke. In dai ana rubuta code kuskure ba baƙon abu bane ba. Duk lokacin da muka rubuta muka gane kuskuren sai muyi fixing ɗin kuskuren namu sai ya dawo code namu yayi aiki normal. Dama haka programmers suke. Kada ka yi feeling ɗin wani abu ko dan ka yi kuskure kai ma it's okay. Wata rana za ka gyara da kuskuren naka ka gyara daidai. So bari muyi collapsing ɗin main. So bari mu ga, it's okay. Okay, margin bottom, saboda ya tsuke hoton da ke ƙasa, so za mu yi adding ɗin margin bottom, margin daga ƙasan shi kenan. So zai ɗan mai da shi space. Yauwa yanzu za ka in ka duba za ka ga space ya an yi adding ɗin space daga ta ƙasa. So bari mu duba, bari mu duba, bari mu duba. Div class. Okay, so mun yi collapsing ɗin wannan, bari mu yi repetition nashi sau kimanin uku kenan. Ma'ana za mu instead of za mu copy na code, mun yi copy mun yi paste ɗin farko. Za mu sake copy mu paste na biyu. Za ga mun yi collapse na code namu. So ka duba main child, class of main child division ɗin nan shi nake copy na yi pasting. Za ga in na danna na kan yi collapse nashi. So kaga guda uku kenan na saka. Let's take a look to see how it is. So bari mu scroll down. So design ya fita amma sai dai da akwai wata matsala.
Za ga babu space a tsakaninsu, kamar wani yana ɗamfare da wani kenan. Kuma suna maƙale da junansu. So bari mu gyara wannan matsalar. So bari mu ga main menu child at margin kowane side a adding ɗin margin. So muka adding ɗin margin top, left and right, kowane zai karɓi margin 10 pixels. So bari mu duba mu gani yanzu. Kamar margin ɗin ya ɗan yi girma da yawa, bari mu yi reducing ɗin margin ɗin kenan. So bari mu ga margin zai kasance 5 pixels. Bari mu duba mu gani. Yauwa, yanzu margin ɗin za ga, ma'ana kowane hoto ta ɓangaren shi zai bada margin 5 pixels. Kaga in ka haɗa tsakanin su zai bada 10 pixels kenan tsakanin hoto. So bari mu sake copy ɗin na huɗu, mu sake pasting nashi kenan mu ga. So wannan shine na huɗu. Mun yi copy mun sake pasting nashi kenan. Bari mu duba. So za ga shi yanzu mun yi adding ɗin hotuna guda huɗu cif kenan. So bari mu ɗan yi gyara, ma'ana mu gyara hoton da suke cikin, mu yi adding ɗin a wasu. In ka duba za ka ga duk hoto ɗaya muka yi aiki da shi a duka. Saboda lokacin design ne, daga baya duk za mu sassauya hotuna namu. So bari mu je yanzu mu ga za mu sauya hotunan kowanne daga cikinsu, mu shigo da sabbin hotuna. So already dama ina da folder ɗina da yake ɗauke da duka hotunan da nake da su. Bari mu collapsing ɗin waƴannan. Collapse, collapse. So ka duba za ka ga CSS namu kusan layi 136. Amma HTML za ka ga mun rubuta layi mai yawa ba, saboda structural language ne. Ba wani buƙatar layi mai yawa, amma styling yana buƙatar layi mai yawa domin aiwatar da style, domin abu ya zamo unique ko a ido. So bari mu ga. Bari mu je, bari mu je. So bari mu sauya hoton kai. Bari mu sauya hoton kai mu ga me zai bayar. 2.jpg. Yeah, sure. So mun sauya hoto na biyu, let's take a look. So za ga hoton ya sauya. So haka ne. Bari mu je mu sauya sauran suma. Sai wannan shi ma ya zama 3, wancan kuma ya zama 4. Okay, wancan mai da shi 4 kenan. So bari mu duba mu gani. So bari mu ga, scroll down. Yauwa, yanzu so za ka ga in ka kalla za ka ga design namu yayi daidai da yacce muke buƙata. Design ya fito ras. Hotuna guda uku. Kuma wannan ya kasance little bit complicated. In dai kai baƙo ne a HTML da CSS, dole zai ɗan baka complicated. Amma ka kalli bidiyon ka sake maimaitawa, zai nuna maka yadda za ka yi. So kada ka manta ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin ɗora sabon bidiyo za ka sani. Mu jami'a bidiyon mu kashi na 9 kenan, wannan kashi na 8 ne.